أعاذني الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Taqwa da ke nan New GRA a garin Gombe. A wannan rana Allah madaukakin sarki ya taro mana manya-manyan malamai a wannan masallaci. Insha Allahu za a yi magana akan rayuwa da Alkur'ani, amma ni abinda kawai zan yi, zan gabatar da mai gabatarwa. A malaminmu Associate Professor Dr. Abdulkadir Ismail, malamin hadisi ne, malami ne wanda yake lecturer ne kuma a Jami'ar Bayero. Ya yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina da kuma Malaysia. To alhamdulillahi muna tare da shi, limamin Juma'a ne dai. Waɗanda suke kallon talabishin da sauransu za su san waye malam. Ina san akwai lakcoci da aka sani waɗanda suka shahara na Malam Ja'afar, wane ne mijinta ya fi, da kuma bita zaizai. Asali lakcan malam ne, Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, ya zo ya yi wannan a kai. Ba zan tsawaita mana ba, zan miƙa abun magana zuwa ga Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail domin ya gabatar da sauran malamai da kuma maudu'in da za a yi magana a kai da kuma lakcar da za a yi gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ɗora musu akan mizani, ya karɓa musu wannan kyakkyawan aiki. Muna roƙon Allah ya datar da su akan duk abin da za su faɗa, mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Tsarin suna gayyatar mutane gaba ɗaya, malaman su zo su zauna ne?
Eh, za su zo.
Amma zan riƙe na gabatarwa ne. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله الصادق الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Taqwa, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu, ya yi mana tukuici da takawa da zuwan mu wannan taro mai albarka. Yau muna 31 kenan a watan Bature kenan, 31 ga watan 12 shekara ta 2025. A watan Rajab kuma yau muna 17, muna 10 ga watan 7 shekara ta 1447 mila hijiriya. Taken wannan muhadarar ko kuma tattaunawar da malaman suna da yawa shine rayuwa da Alkur'ani. Rayuwa da Alkur'ani, domin inna hadha alqur'an yahdi lillati hiya aqwam. Rayuwa da Alkur'ani, domin wannan Alkur'anin shine idan mutum yayi ya sa irin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana khuluquhul Qur'an. Rayuwa da Alkur'ani wanda idan mutum yayi shine zai zamanto ma'as safaratil kiramil barara. Rayuwa da Alkur'ani shine zai sanya mutum ya zamanto ahlullahi wa khassatu, wani ba keɓantattun Allah na Allah waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun a duniya da lahira. Rayuwa da Alkur'ani shine zai sanya mutum ya zamanto shine mafi alkhairi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Rayuwar Alkur'ani shine rayuwa da Alkur'ani ita ce rayuwa. Duk rayuwar da ba rayuwa ce da Alkur'ani ba, ba rayuwa ba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan gida da ake karanta da mutum mai karanta Alkur'ani, zan gayyato su.
Zan gayyato, ai ban gayyato kuwa. Wanda yake kwatankwacin wanda yake karanta Alkur'ani da wanda baya karanta Alkur'ani, mathalul hayyi wal mayyit. Wanda yake karanta Alkur'ani shine rayayye, wanda baya karanta Alkur'ani wannan matacce ne, gangar jiki ne ba ruhi. Rayuwa da Alkur'ani rayuwa ce da ya kamata mu farfado da wannan rayuwar, domin ita ce rayuwar da za ta sanya mu samu sa'ada a duniya, sannan mu samu rabauta a lahira. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atawuz zakah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa ulaika yarjuna tijaratan lan tabur. In kana son ciniki da Allah, cinikin da babu asara, cinikin da ba cizon dan yatsa, to kai rayu da Alqur'ani, ka karanta Alqur'ani, ka zamanto Alqur'ani ya zamanto yana tare da kai. Amma shin rayuwa da Alqur'ani, idan kana karanta Alqur'ani, kai kake karanta Alqur'ani ko Alqur'ani ne yake karanta ka? Yayin da ya zamanto kana ta karanta Alqur'ani, kai kake karanta Alqur'ani, ba Alqur'ani ne yake karanta ka ba, to kana da tasgaro a cikin yanayinka. Domin yayin da kake karanta Alqur'ani, Alqur'ani yake karanta ka, a nan ne hawaye za su zubo maka, a nan ne za ka ji zuciyarka ta karaya, a nan ne za ka fuskanci cewa lallai ga yanda kake, kuma ya kamata ka canza daga inda kake zuwa inda ya kamata ka kasance. Rayuwa da Alkur'ani shine yake sanyawa waɗanda ma nasara ne, idan an karanta musu ayoyin Alkur'ani sai su kifa ko kuma idanuwansu zamanto suna zubar da hawaye. Mutanen kirki bayan Allah salihai sai su kifa suna yakhruna lil azqani sujjada, suna sujjada, suna wato ƙara mayarwa koma zuwa ga Allah. Rayuwar Alkur'ani ita ce za ta, rayuwa da Alkur'ani ita ce za ta sanya ka ya zamanto kana rayuwa a duniya ne kana kula, ba kana gani ba. Wanda yake ganin abu wannan makaho ne, wanda yake lura da abu wannan shine yake rayuwa da Alkur'ani. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Wanda ya zamanto yana tafakkuri, da yawa mutane suna kallon taurari, amma me ma'anar kallon tauraro a wajen wanda ba karanta Alkur'ani yake ba? Menene ma'anar kallon bishiya ta tsirro ta mutu ya zamanto ta bushe a wajen wanda ba karanta Alkur'ani yake ba? Menene ma'anar cewa yau ba kamar jiya ba ne? Dare da yini da suke juyawa, wannan aya ce ga wanda yake karanta Alkur'ani saɓanin wanda baya karanta Alkur'ani. Me yasa wanda yake karanta Alkur'ani yake gane cewa inna sa'yakum la shatta? Wannan abin muke so mu tsakura, lokaci ba zai bayar. Na tabbatar malamai su yi sukuwa har su yi tirjiya akan wannan al'amarin ba, za su yi sukuwa ne su ɗan tsaya ɗan dakata, wataƙila wannan ya zamanto mabuɗi ga wato abin da ya kamata mutum ya zamanto ya rayu da shi a cikin Alkur'ani. Wannan taro ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗansu 'ya'ya waɗanda iyayen suke so 'ya'yan su rayu da Alkur'ani, suka zamanto aka karantar da su Alkur'ani, suka karanta Alkur'ani, suka haddace Alkur'ani, suka fara fahimtar ma'anonin Alkur'ani wanda ake son a ɗora daga nan ya zamanto sun ci gaba da rayuwa da Alkur'ani tare da cewa suna kallon kuma abin da yake faruwa a wannan rayuwar. Waɗannan 'ya'ya masu albarka, 'yan albarka, wanda babban cikinsu Abdulsalam Abubakar Manga, Maryam Abubakar Manga, Almustapha Abubakar Manga, Bahiya Abdulkadir, da Ammar Abubakar Manga, da Faiz Abubakar Manga, da Aisha Abubakar Manga, da Asad Abdulkadir, suka tara mu akan wannan, wanda muke roƙon cewa wannan lakca da za a yi da taro da waɗannan mahalarta masu albarka da za su suka halarci wannan, ya zamanto su sanya wa iyayen wannan yara albarka, sannan su sanya wa kakannin waɗannan yara albarka, sannan su yi fatan waɗannan yaran su yi albarka, yadda albarkarsu za ta zamanto ta game ta sanya waɗansu yaran su ma sun nemi irin wannan albarkar, kuma sun yi fice a cikin wannan albarkar, sun zamanto sun tsere sa'a.
Malaman da za su gabatar, kamar yadda na ce, suna da yawa. Zan gayyato su ɗaya bayan ɗaya yadda za su zo su zauna. Zan gayyato babban malami, ba zan gabatar da su ba saboda yawanci sanannu ne. Babban malami Sheikh Farfesa Mansur Isa Yelwa ya zo ya zauna kusa da ni. Ko ya gudu ne? Ya tafi wani waje ne? Sannan ina gayyatar babban malami Sheikh Idris Yunus daga Abuja. Sheikh Idris Yunus, yawa mutane sun san shi da hikimominsa da tsarin zancensa da iya yanda yake bayani. Za ga cewa idan ya faɗa sai ga cewa ga abin da yake faɗa kamar za ka taɓa. Da yawa, malam ya ce da gaske ne, kuma dama da gasken na faɗa. Yawwa, Malam Idris Yunus shi ma ina gayyatarsa a nan. A Sheikh Dr. Dukaji dama na gan shi ya riga ya zo. Na'am, dama da sunanka a ciki yayi. Eh, na'am. Sannan akwai malami da muke sauraro wanda yake zai ƙara so insha Allah yana hanya, Sheikh Abubakar Giyaɗe, wanda waɗannan malamai zan ba su lokaci a taƙaice. Na san ba za ku ji daɗin yadda zan gabatar ba tunda aiki na gabatarwa ne, saboda zan ba su ɗan lokaci ne ƙanƙani, kuma lokacin da suka fara sukuwa zan ce a yi tirjiya. To sai ku yi haƙuri da abin da ya samu, domin abin da ya zamanto da wai Bahaushe yana cewa da hanau ban ji an ƙara samun ba, sai ka ce ba Hausawa nan. Ai ai to ai gaba ɗaya inna kullum fiya ne, babu wani abu. Da hanau aka ce gara mannau, da babu a gara kaɗan, amma ba daɗi ba daɗi ne, ba ma fatan ya zama abu ba daɗi. Saboda haka zan fara da Profesa Mansur Isa Yelwa, zan ba shi 'yan mintuna zai mana bayanin muhimmancin rayuwa da Alƙur'ani, zai mana bayanin dalilin da yasa ya wajaba mu rayu da Alƙur'ani, zai gaya mana kuma falaloli da kuma rashin amfanin rashin rayuwa da Alƙur'ani. Malam, bismillah.
A'a, zan riƙe gata malam, ba komai. Minti nawa ka bani gata malam? 15? Malam ya ban minti 15. Insha Allah malam. 7:15 zan tsaya, bakwai da a'a 7:16 zan tsaya, 7:31 in Allah ya so. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyhi Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. ‘Yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci Masjidu Taqwa da ke nan birnin Gombe, fadar jihar Gombe a jiha a tarayyar Najeriya, ina gaisuwa ga kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro mai albarka a wuri mai albarka kuma akan munasaba mai albarka. Taro ne na tunatar da mutane akan addinin Allah, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Taro ne da munasabar Alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Taro ne kuma a wuri mai albarka, baitun min buyutillah. Kuma saboda munasabar saukan karatun Alqur'ani na yaranmu da ƙannenmu, ‘ya'yan Injiniya Alaramma Abubakar Manga ‘ya'yanmu ne, ‘ya'yan malamina Fadilatu Sheikh Abdulkadir Ismail ƙannenmu ne. Don haka su ne aka haɗa a nan da za a yi wa walima ta sauka karatu Alƙur'ani gobe. Muna fata waɗannan yara Allah ya musu albarka, dukkanmu kuma Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Ko a nan ma mutum ya tsaya, ai bihi kifaya. To amma tunda an ce mu ɗan yi magana akan rayuwa da Alƙur'ani da kuma falalarsa da fa'idojinsa. A matsayinmu na musulmi, Alƙur'ani shine jagoranmu. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya rabauta.
Wanda ya saki Alƙur'ani ya taɓe. Wannan Alƙur'ani shine madubi wanda da shi ake haska wanda yake cikin shiriya, da shi kuma ake fitar da wanda yake cikin duhu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, liyukhrija nasa min adh-dhulumati ila nur, da shi ne ake fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Wanda ya rayu da Alƙur'ani yana da fa'idoji guda 10 kaɗan da harshen Alƙur'anin, banda na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma bai rayu da Alƙur'ani ba ya rasa waɗannan abubuwa guda 10. Duk wanda ya rasa su kuma ya rasa komi. Abu na farko shine Alƙur'ani yana samar da imani. Imani kuma shine ginshiƙin rayuwa, kuma shine asalin ma manufar rayuwar. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wanda suke karanta Alƙur'ani su ne masu imani na gaskiya. Kaga rayuwa da Ƙur'ani ya sama maka imani. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Kaga Alƙur'ani ya samar da wannan. Alƙur'ani idan mutum ya riƙe shi to yana sa imaninsa ya zama da gaske ke. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Fa'ida ta biyu da Alƙur'ani ke bayarwa shine Alƙur'ani yana sa mutum ya zama akan shiriya. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya tsaya akan tafarki madaidaici, wanda kuma ya saki Alƙur'ani ya saki hanya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan, wannan Alƙur'ani shine shiriya. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifuna wa innahu lahudan. Hadha huda. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. To haka Alqur'ani shine shiriya. Duk wanda ya riƙe shi ya samu zama akan tafarki madaidaici, wanda kuma ya rasa shi ya taɓe. Abu na uku shine Alƙur'ani yana zama sanadiyar da zai sa mutum ya samu rahama a wurin Allah, kamar yadda Allah ce wa innahu lahudan wa rahma. Ya ayyuha nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahma. Sannan na huɗu, Alƙur'ani wanda ya riƙe shi ya samu hanyar da zai rinka samun magani. Magabata sun gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace kuma ya gaya mana cewa wani lokaci cututtukan da zaka iya sayan magani a kansu ma in ka karanta Alƙur'ani zai zama maka waraka. Ballantana wanda ma aka sha magani aka gagara warkewa. Alƙur'ani ruqiya ne. Allah ya ce magani ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Sannan Allah wannan waraka kenan ta cututtukan cikin zuciya. Haka kuma cututtuka irin na gabbai. Allah maɗaukin sarki ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa' walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqar wa huwa alaihim ama. To haka Alqur'ani waraka ne ga duk wanda ya same shi. Sannan daga cikin fa'ida Alqur'ani a gare mu shine Alqur'ani shine rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya ce shine ruhin rayuwarmu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Alqur'ani shine ruh, saboda shine rayuwar ruhi na asali. Yunazzilu almala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi. Don haka Alqur'ani duk wanda ya riƙe shi ya riƙe ruhi na rayuwa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki dama ya ce asalin rayuwa Allah Maɗaukakin Sarki shi da annabinsa sallallahu alaihi wasallam su suke shiryarwa zuwa ga rayuwa ta gaskiya. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. To Alqur'ani kuma shine hanyar da Allah yake rayar da mutane da shi. Yana daga cikin abin da Alqur'ani ke samarwa ga fa'ida ga wanda yake da shi shine sama masa Nitsuwar zuciya da kuma tsantsan tsoron Allah. Tsoron Allah ga mai karanta Ƙur'ani ya bambanta da tsoron Allah a wurin wanda yake wasu ibadar daban, saboda ba wani abin da zai sa ya jijjiga zuciyarka ka ji tsoron Allah ya tabbata a zuciyarka kuma ka samu nutsuwa kamar Alƙur'ani. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan Alƙur'ani yana sa mutum ya ji tsoron Allah da zai sa ya fashe da kuka. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Alqur'ani yana sa mutum ya samu khushu'i. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan Alƙur'ani har waɗanda ba musulmi ba ma idan ƙur'ani suka ji shi to Allah yakan sa ya ratsa zuciyarsu sai sanadiyar sauraron san su samu khushu'i kuma har su yi imani. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Kaga sauraron Qur'ani ne, sami'u shi ji suka yi ba makaranta suka yi ba. Wannan Alƙur'ani ya kai tsoron Allah na karanta Qur'ani yana sa ko duwatsu ko sauran halittun Allah suna jin tsoron Allah akan sauraron Qur'ani. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati. Khashi'an kaga khushu'i ga kuma khashiya, duk saboda Alƙur'ani. Abu na tara shine Alƙur'ani hanya ce ta samun wata alaƙa tsakaninka da Ubangiji na wani alkawari a nan duniya ka rabauta, a lahira ka rabauta. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijara. Akwai wani ciniki tsakaninka da Ubangiji da Alƙur'ani lan tabur, irin cinikin da ba a faɗuwa ba a tasgaro a ciki. Sannan kuma a samu babban rabo a lahira, li wafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Haka Alqur'ani yana samar da lada mai yawa. Sannan abu na 10 da Alqur'ani wanda ya rayu da shi yake sama masa shine Alqur'ani yana sa ka tafi zuwa aljanna. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komi samar wa mutum aljanna cikin sauƙi, Allah gafata malam, shine riko da Alƙur'ani. Allah ya gaya mana waɗanda Allah ya ba su Ƙur'ani kuma suka riƙe shi suna samun sauƙin shiga aljanna ko da su masu zunubai ne. A cikin mutane al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutane kashi uku. Akwai waɗanda suka tara laifuffuka suka yi musu yawa. Akwai waɗanda suka yi laifi kuma suka yi aikin alheri sai suna raba ƙafa. Akwai waɗanda kuma kullum a cikin aikin alheri suke. Allah ya ce albarkacin Alƙur'ani dukkansu uku sai sun shiga aljanna. Duk wanda Allah ya gadar masa da Ƙur'ani kuma ya riƙe Alƙur'ani a matsayin shiriyarsa, ko da yana tafka laifuffuka, wa'idin da Allah ya yi na azaba, Allah zai masa rahama alkawarin albarkacin Alƙur'ani. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi. Cikin waɗanda aka bawa gadon Alƙur'ani akwai masu laifuffuka da yawa. Su ne wanda tarajjahat sayyi'atuhum ala hasanatihim, laifuffukansu sun fi yawa. Wa minhum muqtasid alladhina stawat hasanatuhum ma'a sayyi'atihim, su ne sun yi iri ɗaya, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutum na uku, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, masu aikin alheri, alladhina tarajjahat hasanatuhum ala sayyi'atihim. Waɗannan mutum uku Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, falala ce mai girma ka zama cikin kayi waɗannan amma kana da cikin auratnal kitab. Sai Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha, dukkan su ukun za su shiga aljanna. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir.
Kuma don Allah ya nuna maka cewa dukkansu suka shiga, wa qalu alhamdulillah, dukkan za su gode wa Allah, su ce Allah ya ba su, kuma duk albarkacin Alƙur'ani ne. Wannan yana nuna cewa rayuwa da Alƙur'ani yana samar da rabon duniya, yana samar da rabon lahira. Mu rayu da Alƙur'ani, za mu ga wannan rabo. Tambaya a nan ita ce, malam, menene rayuwa da Alƙur'ani? Mun ji falalar rayuwa da Alƙur'ani, amma bayani akan ta yaya za mu rayu da Ƙur'ani mu samu wannan falaloli, wannan sai malam da kansa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alheri. Mun ji wannan wato gwalagwalan bayanai, kuma da nake fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa sun shiga wato kunnuwanmu kuma sun zauna a cikin zukatanmu. Kada ya zamanto sun shiga kunnuwanmu amma ba su zauna a cikin zukatanmu ba. Kuma Allah cikin luɗufinsa, Allah ya sanya mu cikin waɗanda zai gadarwa Alƙur'ani, ya zamanto waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya gadar musu. Ba tare da na ja da yawa ba, malam ya tsaya a minti 15 ɗin da ba sakan 30, amma dai mun ji ko da iya nan muka tashi sai mu ce alhamdulillah. Kamar yadda waɗancan suka faɗa, muna roƙon Allah mu ma ya sa mu faɗa mun shiga aljanna mu ce alhamdulillah allazi azhaba anna alhazan, inna rabbana laghafurun shakur. Saboda haka yanzu zan koma wajen Malam Idris Yunus, wanda shi ma zai kawo mana bayaninsa kuma a wannan salon. Kuma malam watakila ya riga masallaci ne. Malam, za ka dawo inda nake saboda masu kyamara. Wa sai kai a zai da nan zai dawo. A ok, to shi kenan, shi kenan. A kanka je kai surutu. Malam Idris, Allah subhanahu wataala ya buɗe kirjinka, Allah kuma ya saki harshenka, Allah subhanahu wataala ya ɗora ka akan daidai.
Amin. Sai na riƙe su gaba ɗaya.
Kuma kana so a maka
A ba komai. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko mun yi wa Allah godiya domin ƙur'ani ne ya tara mu a gurin nan, kuma darajar ƙur'anin ce ya sa muka yadda mu zo gurin nan gaba ɗaya mu tare ɗan. Kuma Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Malamai na sun yi magana ga Malam Abdulkadir Ismail tun ina ɗan ƙarami, kan ku ga haka ina ɗan ƙaramin yaro, Allah Ubangiji ya sani su ne muke tasirantuwa da karatunsu, musamman ɓangaren hadisi da abin da ya kama da haka. Ba na so mu tattauna wannan zancen, amma wani abu ne mai zaman kansa. To bari mu ɗauko bayanin da aka fara yi, don prof ya gama bayani, sai dai kawai dai ya ɗauko, kun san malamai kuma musamman profesoshi, sai ɗauko wata tambaya kuma ban sani ba ko da ni yake ko da wasu, amma na san ba da ni yake ba. Yauwa, amma dai rayuwa da Alƙur'ani, bari mu ɗauko ƙur'anin cikin ƙanƙanin lokaci zai nuna mana rayuwar. Wato Allah tabaraka wa ta'ala a wani lokaci wanda ya fi kowane lokaci alheri, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin ƙarni na mutane ce na shi ne. Kuma har Allah a cikin Alƙur'ani ya yabi musulmai ke cewa kuntum khaira mi ummatin ukhrijat lin-nasi, wata al'umma ce da tafi kowace al'umma alheri. A wannan lokacin al'umma suna da rayuwa iri-iri, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wahayi na farko ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya faɗa wannan manzan ya shiri. Kun san shirin da zai yi? Aka ce qumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattil qur'ana mi tartila. Sai aka ce inna sanulqi alayka qawlan mi saqila. Wato aka ce manzan fa ya zo ya wani shiri na musamman domin akwai wani bayani zai zo gabansa. Kun san wace magana ne?
Allah zai saukar masa da wahayin Ƙur'ani. Ƙur'anin ne aka saukar, ake ce da manzo za a saukar masa da wahayi na Alƙur'ani, kuma wahayin na da nauyi. Aisha radiyallahu anha ta mana bayanin yadda manzon Allah ke fuskantar wahalhalu wajen karɓar wannan saƙo na Alƙur'anin. Wahalhalu iri-iri, har take cewa cikin tsananin sanyi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gama masa wahayi yana zubar da gumi. Malamai, akwai wahala. Zai da ɗan Arkam yake cewa an saukar da manzon Allah sama wahayi, yake cewa cinyarsa na jikin cinyata, sai da na ji cinyata kamar ta fashi. Kun san me ake saukarwa? Alƙur'ani. To shi kuma Alƙur'anin da muke ta magana a kai ya zo cikin lokacin da ya fi kowane lokaci alheri. Kuma waɗannan al'umma, ƙur'anin bai sauka lokaci guda ba, sai ya dinka sauka gaba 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 ta rayuwa. Allah ce kazalika linusabbita bihi me fu'adak, domin ɗan adam ya samu wani irin, ina fata an fahimta, ya samu wani irin daidaito, ya samu abin da yake buƙata na rayuwa. Shi yasa ƙur'anin sai ya taho ya dinka bayanin rayuwar ɗan adam da kuma ya zai yi. Kuma akwai nauyi, akwai wahala. Aka ce manzon Allah ya tashi da daddare ya yi sallah domin ya samu ya iya jimirin ɗaukar wannan wahalar, domin wahala ce. Aka dinka saukarwa da manzon Allah wannan Alƙur'ani yana warware matsaloli na rayuwa, har aka kai ƙarshe inda Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum mi dinakum. Aka ci to an cika addinin. Domin me? Babu wata rayuwa wanda ɗan adam yake buƙata face an warware masa matsalolinta. Babu wani abu wanda ɗan adam yake buƙatar a zo masa da shi face an zo masa da shi. Babu wata damuwa face an faɗa masa yadda zai yaye ta. To shi kuma Alƙur'anin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar sai ya zama cewar yana da mai bayaninsa, inda babu da mun samu matsala. Domin da an bar mu kawai mu fassara Alƙur'ani sai a samu matsala, musamman kamar ni ilimi na bai kai in fahimci ma'anonin ba. To sai Allah ya ce wa alamu anna fikum me rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah me habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya ce kai ku fa sani cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama shine yake tare da mu, yake fassara mana da kuma yi mana bayanin akan shi Alƙur'anin, sai muke fahimtarsa. Manzon Allah ya rayuwa iri-iri da shi da sahabbansa, Ƙur'anin na sauka yana warware matsalar rayuwa. Ya yi rayuwa ƙarƙashin mulkin waɗanda ba su yarda da tauhidi ba, al'ummar da suke bautar gumaka, mutanen garin Maka. Manzon Allah sallallahu alaihi na cikinsu, ƙur'anin na sauka, ana nuna masa Allah, ana nuna masa waye Ubangiji, ana nuna masa addini, ana nuna masa rayuwa, kuma gaba-gaba ana warware masa ita. Manzon Allah sama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, aka ci gaba da saukar masa da Alƙur'ani a matsayinsa na manzo wanda al'umma suke masa biyayya. Ya shiga cikin yaƙuna, ana nuna masa bayani. Ya shiga cikin yanayi na zaman lafiya, ana masa bayani. Har aka kai ƙarshe aka ce to yanzu an cika abin. Ƙarshe aka ce kai ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Ubangiji, malamai, abin ya ƙare. To wannan Alƙur'ani da malam cikin karatunsa ya faɗa mana yake cewa Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka me ruhan min amrina. Kenan Ƙur'ani menene? Ruhi ne. Shi kuma ruhi ɗan adam yana buƙatarsa dan ya rayu. Ana cirewa ɗan adam ruhi, me zai faru? Amma sun tambaye manzon Allah, yas'alunaka anil ruhi, me Allah ya ce? Qul ruhu me min amri rabbi. Ku ni da kai ba mu san me ake kira ma ruhi ba. Abinda muka sani kan ruhi kaɗan ne, al'amarin na da faɗi. To wannan Ƙur'anin sai ya zama shine me ruhi. Idan aka cirewa ɗan adam shi, ɗan adam ya zama me matacce. Shi yasa shi kuma Ƙur'anin, kun san me shi? Kalma ce ta Allah.
Ita kuma kalmar Allah, kun san mecece ita? Siffarsa ce. Ita kuma siffar Allah halittar ta aka yi, tana nan tun fil azal. Shi yasa wanda ya ce Ƙur'ani halittar Ƙur'ani aka yi, shi ya rage darajar me Alƙur'ani don bai san shi ba. To Allah ne ya keɓance mu da zancensa, wanda wannan zancen nasa ba ƙirƙirarren abu ba ne, ba kuma samamman abu ba ne, dama can yana nan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da zancen. Allah ya ce wannan naku ne. To kuma da wannan zancen na Allah da shi muke rayuwa. Kuma zancen Allah na ruhi ne. In baka san ruhi ba, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi ai daga Maryama, mace ce, haka ne? Sai Allah ya aika kalimatuhu alqaha ila me Maryam, ce wa ruhun me minu. Aka ce wannan kalmar fa ruhi ce, ita kalmar ruhi ce. Wannan kalmar ta shiga cikin Maryama sai ta samar da mutum ba tare da ɗa namiji ba. Ashe kenan babu abin da ya gagara Allah akan kalmominsa. Da haka mu yanzu Allah ya keɓance mu da kalmomi nashi shi. To me kamata mu gaya wa Allah? Mun gode. Shi yasa babu wata ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana da ta wuce wannan Alƙur'ani. Kan nan babu cikakken wawa fiye da wanda ya jifa da Alƙur'anin ya riki wani abu wanda ba Alƙur'anin ba. Domin duk abin da ka riƙa, to me ka riƙa? To ai ba kalmar Allah ba ce. Duk abin da ka riƙa shi kuma halitta ce ta Allah. Shi kuma duk abin da yake halittar Allah ba dole ba ne ma ya kai ka daraja. Domin amma kalmar Allah ta fi ka ai, domin siffa ce tashi. Amma halittar Allah da yawa, Allah ce walaqad karramna bani Adam. Allah ce na karrama dan Adam, Allah ya karrama ni, ya karrama ka. Wasu ma suna kallon karamcin mutum ma ya fi na mala'iku a wajen tunaninsu, ban sani ba ko ya danganta ga yadda malamai suke kallon abu. Amma dai Allah ya karrama dan Adam. Amma ko ba komai ba, ai cikin halittun Allah ba wanda ya kai manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shi mutum ne. To menene wanda ya fi manzon Allah? Ai sai dai kalmar Allah malamai, sai dai kalmarsa. To da haka ƙur'anin nan da muke riƙe da shi, wallahi a ciki akwai duk abin da muke buƙata. A ciki Allah ya ce fihi zikirukum, akwai ambatanku, akwai komai naku, duk labarin da kake buƙata. Allah ce wala yunabbi'uka mithlu me khabir, ba wanda zai baka labari kwatankwacin mai baka labari. Duk abin da ka ji malam, Qur'anin yana kunshe da bayanin da kake buƙata. Amma kuma bayanan ba sa fitowa fili sai ka tambayi manzon Allah. Idan baka tambayi manzon Allah ba, bayanan ba su fitowa. Domin kai kuma yanzu za ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka domin fahimtar ayoyin da Allah ya saukar waɗanda yake kalmominsa ne. Shi kuma manzon Allah la yantiqu anil me hawa. Shi yasa abin da ke fassara Qur'ani shine abin da ya zo daga Allah. Ita kuma kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba san zuciya ba ne, daga Allah suka fito. To shi yasa wannan kalmar ce take iya fassara me Alƙur'ani. Shi yasa aka tambayi Aisha aka ce ya ɗabi'un manzala, ta ce Ƙur'ani ne. Ku kalle in kana so ka fahimci Ƙur'ani, ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa Alƙur'ani ne. Da haka Allah Ubangiji ya keɓance mu da littafi wanda yake karatunsa lada ne gare mu, daraja ce, mutunci ne, ɗaukaka ne, aiki da shi kuma tsira ne, ruko da shi kuma wani irin ɗaukaka ne wanda wallahi ba wanda ya isa ya samu irin wannan ɗaukaka sai wanda ya ruko da Alƙur'ani. Shi kuma ruko da Alƙur'ani ba ana nufin kai masa ruko da san zuciyarka ba, a'a, kana riƙe Alƙur'ani ne da bayanan wanda baya magana akan san zuciyarsa, shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya mana wannan ni'imar, kuma ya zaɓe mu cikin al'umma mun zan musulmi. Da haka a ci gaba da karatun Alƙur'ani, a ci gaba da fahimtarsa, a fahimci magana ta sa Abdullahi ibn Mas'udin cewa shi Alƙur'ani fa karatunsa ake, a fahimce shi, a fahimci ilimin da yake cikinsa, kuma a fahimci aiki da shi. Sai ka tattara wannan kafin Ƙur'anin ya samu. Shi yasa a da can in ka ji an ce wane ya haddace kaza, su fa ba suna nufin wai gundarin kalmomin ba, a'a, ya fahimci Alƙur'anin.
Kuma Ƙur'anin yana da tasiri a rayuwarsa. Kenan idan yana tafiya, in bakar ya haddace, yana tafiya kana kallon ga bakar tana tafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi da ya fahimci Ƙur'ani fiye da kowa, Aisha ta ce ɗabi'unsa me? Alƙur'ani ne. Da haka shi Ƙur'ani ɗan adam yana buƙatar ya karanta shi, ya fahimce shi, ya san ilimin da yake ƙunshi a cikin Alƙur'ani, kuma ya daraja Alƙur'anin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci irin nashi. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ɗora mu akan daidai. Wayannan yara da suka haddace Ƙur'ani, Allah Ubangiji ya sa Ƙur'ani ya musu jagora a rayuwarsa. Wayanda suka kasa haddace Ƙur'ani kuma da yawa, Allah Ubangiji ya sa su haddace. Domin in baka haddace Ƙur'ani ba malam, ka kai ƙasa. Eh, an kai ka ƙasa, amma ba za ka gane ba. Domin malam ka kai ƙasa kawai. Ka san me yasa? Ba za ka fahimta ba yanzu. In ka haddace Ƙur'anin za ka fahimci illar da take tare da kai a baya lokacin da baka haddace me? Alƙur'ani ba. Mahaddata za su ibada shaida a kai. Allah Ubangiji mana jagoranci a karmakallahu.
Allah ya saka da alheri. A eh, zaka da nan. Koma wurinka. Zan kira kafin kira malami na gaba. Malam, Allah ya saka da alheri. A jikin gaba ɗaya fara sanyi a cikin waɗannan abubuwan. Amma sanyin da zai yi, Allah ya sa ya zamanto sanyi ne wanda zai zamanto zai sanya aiki, ya zamanto mutum ya tashi ya aiki.
A bari mu maka.
A riƙe.
Allah ka yi haƙuri, Ba komai.
Dama riƙe. Dama riƙe nake. Wato malam da yake maganar a haddace Alkur'ani, ɗaya daga cikin magabata, ɗalibi na Abu Hanifa, Muhammad ibn al-Hassan ash-Shaibani, ɗaya daga cikin abin nan da aka rubuta na sirarsa, bayan ya kai ƙololuwa ilimi, malami ne na yankan shakku. Wani lokaci ma sukan iya samun matsala da shi da malamin nasa Abu Hanifa ya zamanto yi. Bayan Abu Hanifa ya mutu, sai ya mafarki, sai ga irin daraja da ɗaukaka da Allah ya mar, amma darajar bata kai ba. Yanayin aka ce, ya ce me janyo ban zama kamar wane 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 ba? Aka ce baka kammala haddarka ba, kammala haddarka ba. Saboda haka wannan ya sa ya dawo kafin ɗan shi yan shekara wata sai da ya dage kuma sannan ya gama haddarsa. Waɗansu da yawa za mu iya misali tambayar cewa haddar Alƙur'ani yanzu kamar lokaci ya wuce. Amma ɗaya daga cikin mizar Alƙur'ani da yake zancen Allah ne, babu lokacin da yake wucewa. Bari mu fara da misalin sama kafin mu zo na yau. Misalin sahabbai ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin sahabban nan manya fa, waɗansu dama shekara 40 aka tadda su, musuluncin ya zo ya tadda su, sannan kuma suka haddace Alƙur'anin. Tabi'ai da yawa waɗansu wanda aka zo aka shigar da su musulunci, suka shiga musulunci, su ma irin waɗannan ne. Ina karanta kissoshi, ina gani a cikin abubuwan da nake gani, na ga wani wanda aka hira da shi ɗan Saudiya, ya ce shi ya gama haddarsa kawai, yana bayan ya gama karatu, ya yi irin waɗannan abubuwan, ya yi nisa, sai fuskanci a wai misa bai haddace Alkur'ani ba. Yana shekara da 55 sai ya haddace. Sai zo ya gaya ɗan uwansa, wansa ya girme shi, ya ba shi wajen shekara 5. Ya ce alhamdulillah na yi, ashe kai ma za ka iya. Ya ce gaba ɗayansu su wajen su huɗu, gaba ɗayansu wanda duk gaba ɗayan sun haura 50 da wani abu. Ya ce sai gashi ashe za su iya wannan haddar. Sai zamanto sun zo sun yi. Me mutum watakila matsalar da muke da ita na rashin lokaci, ba lokacin da za mu iya samu mu zauna mu yi karatun. Sai na ce nake ba da shawara ga waɗansu cewa me yasa mutum ba zai daina jin labaran wannan tashar ta waccan ƙasar minti 30, waccan ƙasar minti 30, labaran waccan ƙasar minti 30. Da safe zai buɗe baki, zai karya kumallonsa da gidan rediyo na ƙasashen waje wanda za su yaɗa mar propaganda, su juya mar kwakwalwarsa na awa ɗaya ba. Kuma a awa ɗaya ɗin nan, Kamal Abdullahi ina jin zai shaida, ina jin za a iya haddace aya 3. Aya 3, kuma mu da aya 3.
Idan ya zamanto aya 3 ne, ina kira zaton shekara 8 kenan ko? Kowace rana aya 3, shekara 8 mutum ya gama. Idan ya zamanto kaga aya 6 ne, kaga ba shekara 8 ba kenan, ya dawo shekara nawa? 4. Idan ya zamanto aya 10 ne misali, ko aya 9, kaga maimakon 4 ya dawo kaga shekara 3 da wani abu. Yaya ƙur'anin zai zauna? Wannan wata matsala ce daban. Ba kai ba ne dama kake tabbatar da haddar. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Kayi wa Allah wannan wato cewa za ka yi din, shi kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya bar maka. Zan kira malami na gaba. Ina fatan kun fahimci malam ya yi muku isharori wanda zan dawo watakila in sake tambaya kafin Malam Abubakar a giya ɗaya ƙaraso. Har yana cikin gari amma yana dab da ƙarasowa. Kafin ya zo, Dr. Umar Dokaji zai zo ya ƙara mana bayani akan wato rayuwa da Alƙur'ani, ƙari akan wannan kafin malami na gaba ya zo. Kuma in Allah ya sa da za ku ga a ƙarshe gaba ɗaya kun ga cewa yaya ake rayuwa da Alƙur'ani, wanda zai zamanto kafin idan aka gama bayani a dunkule malamai suka yi, to dan dagaji kuma sai ya zamanto ya ce maka kaji abin da suke nufi ɗaya, kaji abin da suke nufi biyu, kaji abin da suke nufi uku. Daga nan sai abubuwan sai su bayyana. Malam, bismillah. Ai na riga na kira kan, sai ka haƙuri. Ha, ni kiransa ne dai ba umarni ba. Malam idan ya ce ba zai, malam hadda masu harjiyo da na zaun da na kalli yanda suka zau, wato ba ka son faɗa? To shi kenan, shi kenan, to a ƙyale. Ina alaka, na san abubuwa da yawa da zan iya faɗa wanda yake da alaƙar da Alƙur'ani, wanda ba kowa ne yake da irin wannan alaƙar da Alƙur'ani kamar yadda yake da shi ba. Kuma a ce ba zai ce mana wani abu akan Alƙur'ani ba.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun san shi malam malam ne. Shi yasa professor ya ce malam umarni yake mana kawai. Saboda haka ni ma na shigo umarnin malam, malam Allah ya albarka. Shi almajiri yana Allah Allah ya ga malaminsa na gadara da shi. Mu da muka zo mu saurari abin da za mu ji shehunne za su faɗa, kuma aka ce sai mun ɗan ce wani abu. Allah Ubangiji ya mana taufiki. Kamar yadda shi Sheikh ya faɗa wanda ya sauka yanzu, cewa Professor Mansur kusan ya dunkula lecture gaba ɗaya. Duk abin da za a faɗa ƙarƙashin abin da ya faɗa ne za a yi ta ta'aliki, musamman kuma shi ma shi Professor Abdulkadir Ismail, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muƙaddima ɗin nan da ya yi, muna zaune da su Professor Manga, ana fara gaban farko sai na ji manyan abubuwa, sai duka hewa hankalinmu ya dawo nan. Na fara ɗiban abubuwa na ina riƙewa, Malam Lamido, Dr. Lamido ya dawo da ni nan gurin. Can ɗin ya an fi ji da kyau, Allah gafarta malam. Ƙur'ani littafi ne mai daɗi, yana da daɗi. Wannan gaba da shi dokta ya faɗa, ita nake so na fara. Wallahi duk wanda bai haddace Ƙur'ani ba shi ya ga dama. Wallahi shine baya so kawai. Formula da ya faɗa ɗin nan, ni kar ma mu je aya 3, aya 3 ta yi yawa. Wallahi aya ɗaɗɗaya, aya ɗaɗɗaya, ɗauki ƙa'idan kullum za ka yi aya ɗaya. Ka tuna asaran shekaru 10 da kai daga yanzu da muke magana. Kai, aya ɗaya ta yi yawa. Wallahi ɗauki aya kake raba ta uku a wuni fa, karka ce wai a ɗaubata a wuni. Duk kwana 3 aya ɗaya ko? Wallahi akwai ranan da za ka zo, uksimu billahi al'azim, in dai kai shekara kana yin wannan, wallahi akwai ranan da za ka zo shafi ɗaya zai maka kaɗan da gaba da baya, saboda kana gaba Allah yana buɗe kwakwalwarka ne. Ga dai wanda suka yi haddan Qur'ani suka niƙa shi, ya niƙa su, su niƙawa don ya zauna a kai, shi kuma ya niƙa su don shi mu'ujiza ne.
Ka ɗauka rabin aya, kuma kullum ka yi, kullum fa ba fashi. Yadda kake cin goro kullum, an aka yi lissafin goron ka na shekara ɗaya, wallahi Allah ga tumala, goron shekara ɗaya a yi lissafinsa za ka ga yawansa. Wani babban jari ne. Ga malaman economics suna faɗan abu ƙanƙani da kake kashewa da ana lissafinsa, a ce asusu kake yi, wallahi da ya ishe ka kasu, ya ishe ka babban jari. Wani zaka samu kullum kullum sai ya ci goron, a yanzu da ya yi tsadan nan, kullum sai ya ci na ₦100. Kaga duk wata nawa ne kenan? Duk wata 3,000. 3,000 sau 10, 30,000. In kai na shekara 10, babban jari ne. To ka gani? Da saboda haka ƙur'ani inda za ka yi shi kaɗan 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 kaɗan, wallahi zai zauna maka. Sannan ga wanda suka samu ƙur'anin ya yi laushi, babu lokaci, akwai wani formula da Dr. Nura Abdullahi, Dr. Nura Naka, yake cewa muraji'an ƙur'anin nan ba shi bayan sallah kake muraja'ansa. Muna da salloli biyar. Duk sallan da ka gama, tunda dama ka yi shi ya yi laushi baka haddace ba, duk sallan da ka yi ɗauki rabin shafi, rabin safha ɗan Madina ɗin nan, kowace sallah ka yi rabin safha. Ni kuma sai na ce a bar rabin safha, kowace sallah ka yi aya biyu, ka yi layi biyu, sorry, in ya ta ɗan abin nan gota, ka yi layi biyu da rabi. A sallah biyar mafi ƙaranci za ka samu sumuni ɗaya mai ƙarfi kuma. Kuma kowace sallah bai fi ka bata minti 5 zuwa minti 10 ba in har ka bata wannan lokacin. A wuni za ka samu safha ɗaya. Safha ɗayan nan zaman da za ka yi masa na murajan aya biyu, aya biyu, aya biyu, watakil sallah ta biyar ɗin a ce haɗa ayoyin za ka yi ka dandaka shafi ɗaya ɗin, a ce ka ɗauki shekara kana haka, wallahi za ka ga ka samu ƙur'ani. Balle kuma a ce ka bi ƙa'ida, kana tashi da daddare kana muraja'a, sallan ka na dare a ce wannan shafi ɗin. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ɗazu nake duba maganansa, yake cewa aya guda ɗaya yana karanta ta tun daga asuba, baya fahimtan wasu hikinkimun da suke cikinta sai ya kai azahar. Wannan ina duba yadda yake tadarus na Qur'ani, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita, ya tuna me fa'idodin ciki har zuwa azahar yana aya ƙwaya ɗaya. Kuma su a haka suka ɗauki rayuwar gaba ɗaya ta Qur'ani ɗin. Kaga fa aya ɗaya, Shekul Islam fa, Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wannan kwamfiyutar na zamaninsa, amma zai ɗau aya ɗaya ya kai azahar a kanta, kai kuma ana buƙatan haddanta. So Ƙur'ani kowa zai iya haddace Ƙur'ani. So da haka Ƙur'ani yana da fa'idodi masu yawa. Profesa ya faɗi wasu, Sheikh Yunus ya ambaci wasu, zan ambaci wasu a gurguje. Na farko ridallah, wannan kam kowa ya sani. Ka zama kana ta'ahudi da Ƙur'ani, zaka samu yarda Allah subhanahu wataala. Ƙur'ani zancen Allah ne. A ce kuma kullum abin da ke harcenka shine zancen Allah. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. A ce jikinka ya zama kullum zancen Allah kake yawan yawan maimaitawa. A ce kai ya bi jikinka, a ce ‘ya'yanka ka tsaya ka yi musu hidima na ƙur'ani, yadda kake kashe miliyoyin kuɗi a wani abu na daban, a ce a ƙur'ani kake kashewa, kana yi wa kanka gata. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath, ko sadaqa jariya, ilmun yuntafa'u bihi, waladun salih yad'u lahu. A ce kana da waladun salih da kai ka masa tarbiyan qur'ani, ya sha qur'ani, ya iya qur'ani, kana raye zaka fara samun riba, balle a ce baka raye Allah ya bar maka su. So da yawan maimaita qur'ani babban rabo ne ga wanda Allah ya zaɓe shi ya saka masa son qur'ani. Kana motarka kana tafiya, in ya bi jikinka fa, wallahi in qur'ani ya bi jikinka, wallahi duk wani abu sabanin qur'ani wallahi sai ka ji bashi da daɗi. Motarka sai ka ji kana kunna gidan rediyo ana sa kiɗa, za ka ce bari in canja gidan rediyon su gama kiɗan su, za ka kunna ƙira'a ne. Wallahi baccinka ba zai maka daɗi ba sai da ƙur'ani. In dai kai sai ƙoƙari ka zama, ba ana cewa ina ga ba ana cewa drug addicted ko? To kai ma za ka zama, in kalmar ta yi daidai, addicted to Qur'an. Ya bi jininka, ya bi tsokarka, ya zama in ba shi aka yi ba, ba za ka ji daɗi ba. Abu na biyu, girma ce a duniya da lahira.
Hadisai da ayoyi duka sun nuna mana. Abu na uku, Allah ya sa ka zama kana cikin ɗaliban Ƙur'anin. Ni fa yanzu ba 'ya'yanmu da suka haddace muke magana ba. Ba a latti, ba a latti. A yanzu kai ma ka zama ɗalibin Ƙur'anin, ka zama mai haddan Ƙur'anin a yanzu ka zama, kuma ka tsara wa kanka, kuma ka fara izu biyun da kai, samu wani da za ku ke musaffa. Akwai wasu alarammomi a nan garin, ba na kira sunansa ba, yana da alarammomi a gidansa. Ya ce wai shi kam zai ta hidima ne 'ya'yansu su zama alarammomi. Sai gashi shi ma yana tahajjudi. Malam Abdullahi, zaka gane wane ne. Sai gashi yana jan tahajjudi ne abin nan. Barista Inuwa, bari in fito muku da shi fili, ba wani abin nan, ba alheri ake fara ba. Barista Inuwa ya ce ni ƙur'anin nan kam ‘ya'yana ne, dama akwai a karkaɗa ƙura. Saboda kai ma za ka iya, abin da kake da shi na daɗin za ka iya dawowa da shi. Abu na huɗu, ƙur'ani shafa'a ne. An ce har ɗan kama da yadda ƙur'ani zai cece ka da ƙur'aninsa. Ina kuma in kai ne mai ƙur'anin, kai ma ka tsaya ka zama mai ƙur'ani. Ƙur'ani, wannan damomin da muke fama da su, mutuwa ta faɗɗayan nan da ake ta yi, zuciyar ce take da matsala, take da tsatsa. Idan tana shan ƙur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, zaka ke samun nutsuwa. Depression da ake ta fama, mutum ka zo kana jin haushin kanka, kana jin haushin na gefenka, motar kama wallahi wata ran ka fito kana jin haushinta. Saboda me? Saboda an yi nesa, an yi nesa da Qur'ani. Amma in kana yawan jinsa, Allah ya saka wa Malam bin Mustafa, Abakar bin Sheikh Abakar bin Mustafa na biyu, shekaran jiya ne ko taron da ake na makarantar Malam Imam Mustafa Gambo. Wallahi na iso kenan yana faɗan wata gaba, yace idan ba Qur'ani ba, gidan giya ne zaka samu ana kiɗa, ana rawa, ana dariya, kaga tsoho yana dariya, amma shi kuma Qur'ani kaga ana karantawa kowa yana kuka. Saboda can sabo ana sabo ana dariya, nan kuma bin Allah ne ana karantawa ana kuka. Zaƙinsa ya fi na wancan ko, amma kana jin jikinka yana karkaduwa. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Bayin Allah damuwa tana abin nan ɗinsu kan Qur'ani suke komawa. Sannan yana sa haske a fiska, sannan yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin hadda na sauran ilimin muka. ‘Ya'yanka in kana so su san su yi karatu, ka fara ba su ƙur'ani. Shi kuma in zan yi referring, sai mu ce a je a tambayi dokta, a tambayi professor Manga, gashi can. Waɗanda suka fi ƙoƙari a school ɗinsa, wallahi mahaddata ƙur'ani nan su suka fi ƙoƙari. A gabansa nake maganan nan. Mahaddata ƙur'anin nan su ne suka fi fice, kuma a duk sauran courses za ka samu wanda suka sha ƙur'ani. Lokaci na lokacin yayi ba. Sannan ƙur'ani yana ba da security, yana ba da security na sabon Allah. Saboda kullum fa idahum mubsirun ɗin nan da aka fara mubsirun, mai ƙur'ani daga ya zo fadawa rikita rikita zai ta tuno ayoyin Allah, zai ta tuno ayoyin Allah. Sabonsa sai ka samu daban ne, ƙasa yake, saboda protection ne, wani immunity ne mai ƙarfi. Wani bawan Allah ya zo gurina, ana maganan ‘ya'yansa za su tafi Cyprus karatu. Sai ina faɗa, ina yawan ba da, ina yawan faɗan wannan, sai ina faɗa nake cewa Cyprus, anya wannan guri na lalacewa. To akwai wani shehi masanin Qur'ani a gefe na, sai ke ce min, ha, ba ka ce ba an ce mahaddata Qur'ani ba ne? Uban ya ce eh, mahaddata Qur'ani ne. Sai ya ce wallahi ba abin da zai same su, a tura su, wallahi Qur'ani ba zai bari su lalace ba. So da immunity ne kake ba wa 'ya'yanka, in suka samu Qur'ani ko ina za su shiga, Qur'anin zai zama shi ke ba zai shi ne zai ke ba su kariya na ba za su lalace ba. Wallahi za ka samu wannan. Abu na gaba, yana sa ƙwaƙwalwa. Ban ma ba da ayoyi a kai ba, ayoyin wasu malam ya kawo, malamai suna istinbati, suna cewa kazalika linuthabbita bihi fu'adak.
Wannan yana cewa Qur'ani in ana karanta shi yana bada wannan ƙwaƙwalwa din. Sannan la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, wannan yana nuna cewa sauƙi zai haifar maka a saura. Sannan abin nan sanuqri'uka falatansa, tunda Qur'anin ne za a saka maka shi, to sauran ma falatansa su ma za su zauna maka a ƙwaƙwalwa. Saboda haka in kana karanta Qur'ani, kwakwalwarka tana ƙara buɗewa. Sannan akwai albarka a lokaci, sai ka ga shekaru kaɗan sai ga abin da za ka yi injazi yana da yawa, saboda Ubangiji ya baka Qur'ani. Sannan kuma kariya ce daga shubuha da sha'awa, nan da na riga na faɗe shi. Sannan ladabi da nitsuwa Allah za ka samu ga mai Qur'ani. Me zai sa masa wannan ladabin? Duk wanda ya haddace Qur'ani, a je a zauna a yi tunani sau nawa ya sauke Qur'ani. Mun yi wani program a biyu na Qur'ani, Malam Abubakar Jumare yayi wata maganan da ban taɓa hangowa ba sai da ya faɗa. Ya ce yanzu wa'annan bayin Allah mutanen Allah ne, alarammomi kenan aka tara. Ya ce babu wanda bai karanta Qur'ani sau 100 ba, ƙasa da 100 babu. Sai na ta tunani ce 100 ba. Sai na ga idan ka tashi wata haddan wata ayar, wallahi ka karanta gobe, ka karanta jibi, ka karanta gobe, ka karanta jibi, ka dawo musaffa, na halarci musaffa a can, na karanta a can, an yi tahajjudi, na dawo na bi, na fi sallan dare, na yi kaza, wallahi sai ka samu ɗaruruwa ka karanta Qur'ani din. To wanda zai karanta Qur'ani, ayar da malam ya kawo shifa'un lima fi sudur, shifa'un lima fi sudur, kuma a ce kana da Qur'ani a ce ka lalace, to sai wata jarrabawa kuma. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa a mizani malam. Allah ya sa a mizani. Duba da cewa na da wato rumfa ta lokaci, shi yasa na dakatar da malam, amma na ga ya fara sukuwar ta fara nisa. Zan gayyato malami na gaba ya dawo wajen ya zo ya zauna, shine malam dama wajen sai dama na hango shi a tun da an cewa ya zo. Malam Abubakar Giyaɗe, Allah ya kawo mana shi shek, kuma shi ma zai ƙara akan abin da malamai suka ƙara, duk da cewa ya zo a lokacin da ya ja, shi ma zan ƙara ba shi minti 10 kamar yadda na ba wa malam. Malam wanzu ƙyale mana shi, zan ba shi minti 10 kamar yadda na ba wanda ya zamanto ya gabace shi. Malam bismillah, Allah ya datar da kai, Allah kuma ya buɗe kirjinka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ba da haƙuri na jinkirin halartar wannan majalisi mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mun, ya yafe mana gaba ɗaya, ya yafe wa Profesa Mansur Isa Yalwa da ya makarar da ni.
Ba abin da
Allah ya saka muku da alkhairi. Na zo gaskiya ban san akan me aka karatu ba.
Rayuwa da Alkur'ani.
Na iso sai na ji malamina Dr. Umar Garba Dokaji yana kamar ta'aliki yake yi, sai na tsinkayi abin da yake magana a kansa Alkur'ani ne. Kuma na san cewa gobe muna da saukar karatun Alkur'ani mai girma na 'ya'yanmu, da haka sai na riski cewa munasabar hakan ɗin ne. Don haka ni za a ji ta'aliki na dama ban iya ba, kuma za a ji shi lami, babu wani abin kirki a cikinsa, saboda malamai ne suka gabace ni, ni kuma direbansu ne mai riƙe musu jaka idan sun sauka. Allah ya saka da alheri. Littafin Alƙur'ani mai tsarki, ba ma jayayya da ku cewa littafin Allah ne. Allah ne ya saukar da shi, ba wani gwani ne ya rubuta shi ba, kuma maganar Allah ne. To Allah baya bayar da shi sai ga waɗanda ya zaɓa. Ubangiji ta'ala ya ce, summa auratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Wannan littafin na Alkur'ani mun gadar da shi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Wanda yake ta'amuli da Alkur'ani mai girma, to tamkar yana ta'amuli ne da Allah Maɗaukakin sarki. Wani cikin magabata yana cewa idan Allah ya maka arzikin karatun Alkur'ani, To Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna maka cewa wato yana son yin zance da kai. Idan kana karanta Alkur'ani, to tamkar kana zance da Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana saukar masa ayoyi na Alkur'ani da surori na Alkur'ani bisa zamani da lokaci da yanayi da munasaba. Sai Alkur'anin yake zama masa tasliya, yake zama masa rarrashi da kewa, da kuma amsar wasu tambayoyi da mafita na waɗansu abubuwa masu kulle kai. Alƙur'anin sai ya zame masa shine abokin hirarsa, shine jin daɗin rayuwarsa, shine zance mafi gwaɓi a wajensa. Shi yasa daga lokacin da Alƙur'ani ya daina sauka, Allah Maɗaukakin Sarki kwana 80 ya ƙara masa a duniya da wani abu, shikenan. Saboda sauran abin da ya rage na rayuwa, idan babu wannan saƙonnin suna sauka, to kunci zai koma. To mu yanzu da wannan saƙon ya sauka zuwa gare mu, masu ta'amuli da shi suna karantawa dare da rana, safiya da maraice, to tamkar suna ta'amuli ne da zancen Allah Maɗaukakin Sarki, yana zama musu rarrashi da kwanciyar hankali da nutsuwa. To amma abin da nake fahimta a wannan rayuwar tamu ta yanzu, da yawa daga cikin iyaye sun fidda rai daga Alƙur'ani. Tun da aka yi na allo, aka yi babbaƙo, aka yi farfaru, aka je alamtara kaifa fa'ala rabbuka, to yanzu sai aka ɗauka cewa Alƙur'ani na yara ne. Yara ne suke da makarantun Alƙur'ani, ‘yan ƙanana su haddace Alƙur'ani suna sa manya hawaye. Uban baya iya karantawa, amma baya jin takaicin baya iya karantawa, sai ce mu zamaninmu ya wuce, Ƙur'ani ya ce su Kamilu su Mubarak, sai ya cire kansa. Alhalin Alƙur'ani littafi ne na duk wani zaɓaɓɓen bawa, matashiya ce ta ilimi, kuma cike yake da albarka. Abubuwan da duk kake buƙata a rayuwa na jin daɗi, duniyarka da lahirarka, Alƙur'ani ya kunsa. Shine albarkar. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. In an ce albarka, suka ce shine alheri mai yawa, alheri mara iyaka, alheri mara ƙarshe, wanda zai game maka duniya da lahira. To Alƙur'ani ya ƙunsa. Kuɗi kake so, za ka samu. Ilimi kake so, za ka samu. Aminci kake so da kwanciyar hankali, za ka samu. Alƙur'ani ba abin da bai tattara ba. Wanda ya rabu da Alƙur'ani, to zai gamu da shaiɗani. Nisanmu da Alƙur'ani ya sa al'amura na rayuwa yanzu suka cikuni zukatanmu, muka zama bayin zukata, muka zama tamkar bayin shaiɗan, muka zama humum da gumum na rayuwa suna hana mu bacci, suna hana mu nutsuwa. Don duk abin da ka runguma shi zai zama matsalarka. Idan ka rungumi Allah, Allah bai da matsala. Idan ka rungumi Alƙur'ani, Alƙur'ani ba shi da matsala. Amma idan ka rungumi kasuwa ka'in da na'in, ba sallah ba karatu ba sallah ba zikiri, za ta zame maka matsala. Siyasa matsala ce idan babu addini a cikinta. Aikin gwamnati, ina za ka je aiki, daga ina kake aiki, ba ibada ba addini a cikinsa, matsala ne. Sana'a da ƙere-ƙere da aikin gyara babu addini a cikinsa, matsala ne. Kasuwa, kowace rana da kasuwar da za ka je ka wuni, babu addini a ciki, matsala ne. Kiwo da noma babu addini a ciki, matsala ne. Sai waɗannan abubuwan kowa abin da ya kama sai ya zama masa shine damuwarsa. To idan kuma mutum ya rungumi wannan, ya mai da hankali a kai, ya zama shine damuwarsa, bai damu da addini ba, to Allah zai ɗaiɗaita masa al'amarinsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, dukkan wadda duniya ta zame masa ita ce damuwarsa, ita ce himmarsa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya masa talaucinsa akan idansa, zai kuma ɗaiɗaita masa al'amuransa. Ba abin da zai kama ya ga daidai. Abin hawa takaici, mata takaici, ‘ya'ya takaici, sana'a takaici, kasuwa takaici, dabbobi takaici, gona takaici, ba abin da zai tafi daidai. Sannan duniyar ba za ta zo ba sai gwargwadon abin da aka rubuta masa. Amma wadda lahira ce A gabansa, ita yafi ba muhimmanci. Duniya yana ci ne gwargwadon abin da Allah ya halatta masa, yana yi yana taka tsantsan, yana sa rana bakin gatari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai sa masa wadatarsa a zuciyarsa, duk abin da ya samu ya ishe shi. Sannan kuma Allah zai tattara masa al'amuransa, ya haɗa masa kan lamuransa, ya haɗa kan iyalansa, ya haɗa kan dukiyarsa, ya haɗa kan sana'arsa, ya haɗa kan al'amuransa duk da ya sa hannu a kai. Sannan duniya za ta zo masa ko tana so ko ba ta so. Don haka mu riƙe alƙur'anin nan domin ya zame mana kewa, mu saki abubuwan da suke zame mana matsala da damuwa. Wani sai ya kwan bai yi bacci ba akan Barcelona da Chelsea, ko ba Chelsea ake cewa ba? Wani sai ya kwan bai yi bacci ba akan nomination na zaɓe. Wani sai ya kwan bai yi bacci ba akan wani lissafi da ya buga na kasuwa, bai gano wata miliyan ina ta shiga ba. Kowa da irin abin da yake ɗaga masa hankali. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi da Alƙur'ani yake ta'amuli, sai ya zama kewarsa Alƙur'ani, kewarsa sallah. To duk wanda ya samu wannan kuma ba abin da zai ɗauki hankalinsa a rayuwar duniya. Ya ku ‘ya'yana masu karatun Alƙur'ani, ku sani cewa Alƙur'ani baya zama sai an karanta shi an Nana shi, an karanta shi, an karanta shi, an karanta shi. Alƙur'ani littafin karantawa ne. Allah yana son a karanta shi a samu lada, sai ya sanya shi ƙaulan saƙilan, sai ya sanya shi batu ne wanda yake mai nauyi. Don haka bai yiwuwa da sauƙi sai an yi shi da gaske. Don haka sai kun yi da gaske. Wata hadda da ake yi yanzu, ina so in ja kunnanku har malamai ‘yan uwana malaman islamiyya, a fahimta cewa ba zai yiwu yaro ya je ya haddace fefa ko ya haddace shafi ya zo ya ba wa malami, idan ya ba shi daidai shi kenan a ce shi kenan ya gama da shi ya wuce, gobe kuma sai a ɗora wani, wancan kuma ya wuce. Ba zai yiwu ba, haka Alƙur'ani yake ba. Bari ku ji in gaya muku, shi Alƙur'ani lokacin da kake haddace shi, idan kana so ya zauna, to kullum ka maimaita abin da ka haddace. Kar ka yadda wani abin da ka haddace a ce rana ta fito ta faɗi baka maimaita shi ba. Tun kana izu 1 ya zama karatunka na ranar izu 1 ne, har ka zo izu 2 sai ka karance su, har ka zo 5, har ka zo 10, har ka zo 20, har ka zo 30, har ka zo 40. Kar ka yadda kana izunka 40 a ce wai rana ta fito ta faɗi ba karance 40 ɗin nan ba. Kullum ya zama abin da ka haddace ka maimaita shi har ya je 60. Ko baka san akwai masu izu 80 ba, su yi 60 ɗin a ranar su ɗauko 20 ɗin gobe. Haka ne ake yi. Alƙur'ani yana da wafa'i amma sai ka masa, yana da alƙawari amma sai ka masa alƙawari. Idan ka riƙe shi, ka rungume shi, ka ajiye komai ba shi ba, to in ka kammale masa wahala shi kuma zai zauna maka. Sannan idan kana so ma'anonin Alƙur'ani su riƙa zuwa maka, ya tabbata a cikin zuciyarka, ka riƙa sallah da shi, ka riƙa yin sallah da shi. Ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bautatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallah da Alƙur'ani. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Da daddare Allah ta'ala ya ce kayi tahajjudi. Tahajjudi sallah ce da ake yin ta bayan an yi bacci. Idan an runtsa an yi bacci aka tashi aka yi sallah, to wannan sallar ita ake cewa tahajjudi, ba sai da azumi ba, ‘yan uwana. Don haka an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsayuwar dare da Alƙur'ani. To idan kana sallah da Alƙur'ani ko ba ta dare ba, to za ka riƙa riskan ma'anoninsa kuma zai zauna a cikin zuciyarka. Ka kuma jarraba wannan ka gani, duk mai haddar Alƙur'ani da baya sallah da shi, to ba zai gane wa ma'anonin Alƙur'ani yadda ya kamata ba, saboda littafin sallah ne. Sannan yana daga cikin abin da yake tabbatar da Alƙur'ani a zuciya, karanta shi tare da makaranci. Karanta shi tare da makaranci. Ni Allah Maɗaukakin sarki ya mun arziki da makaranci Professor Mansur Isa Yalwa, da kuma wani jika na, wani ɗan gajere haka mai ƙiba, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe. Waɗannan bayin Allah, Allah ya haɗa ni da su a garin Madina, sai suka mun ƙofar rago. Wannan bawan Allah da kuke gani, Malam Mansur, lokacin yana Malam Mansur, duk yadda ya tare ni ko a harami Ko a ina kuke cewa gidan makaranta, ɗakin me kuke cewa wannan ba hostel ba, yadda su suke faɗa, wihda. Ko a wihda sai ya ce musaffa musaffa. Ban san sau nawa muka sauke Alƙur'ani ba daga Bakar zuwa Nasi, musaffa. Wannan ya taimaka wajen kiyaye wasu kalmomin da kuma iya karanta shi da kuma samun kyakkyawar hadda. Shi ma Dr. Usman Giya ɗaya haka ne, har a nan Najeriya ma sai da ya saka mana wani zuwa da yake Azare, sai ce to yanzu da zuwa da nake ne kwana 2 muna haɗuwa mai hirar banza, me yasa ba za mu mai da musaffar mu ba, duk sati mu karanta izu 5. Shikenan, izu 5 duk sati, izu 5 duk sati, izu 10, kwana 2 yake yi, duk sati izu 10, mu yi 5 yau, mu yi 5 gobe, sati 6 mun gama, sati 6 mun gama. To idan ka samu aboki wanda baya tsoron ayi, wanda baya tsoron ayi, dan Malam Mansur yana gaya mun a Madina, yana cewa ina daga cikin abokansa waɗanda ya kula ina da garaje. In ya ce a karatun Alkur'ani sai na ce a yi, ya ce amma wasu guduwa suke yi, baiwa ya manta ya gaya mun wannan. To idan kana tsoron ayi to ba za ka iya ba, amma kar ka ji tsoron ayi, bata ne, batan nan kowa ba da ya fi ƙarfin bata, shikenan mu je, in na bata ka tashe ni, me a ciki? Yawa kai ma an ka bata tashe ka. Da haka ne Alkur'ani zai zauna a cikin zukatanku. Ubangiji Allah ta'ala ya mana arzikin Alkur'ani, Allah ya sanya Alkur'ani ya zama mai ceto a gare mu, kuma Allah ya ji kanmu da wannan Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arzikin karanta shi dare da rana, kuma Allah ya sanya Alkur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba, kuma Allah ya sanya Alkur'ani ya zama danshi da sanyi da raba a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arzikinsa mu da iyalanmu baki ɗaya. Na gode, dama iya gaisawa ce ba wa'azi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malamanmu da alkhairi. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mala su tsayar da shi ko saboda abubuwan da yake faɗa. Allah ya saka da alheri. A gurguje abubuwan da za mu rufe, zan so in faɗi waɗansu abubuwa wanda shi malaman duk sun faɗa, kuma ina tunanin cewa ya kamata a fito da abin fili yadda zai zamanto rayuwa da Alƙur'anin. Daga ciki abu sun faɗi abubuwa da yawa, malaman sun faɗi abubuwa da yawa, malam ma ya zo ya ƙara abubuwa da yawa a kai, amma ba zan faɗi su gaba ɗaya ba saboda idan mutum ya koma ya sake sauraron abin da suka faɗa, ko da a MP ɗin ne ko kuma a bidiyo ɗin, sai mutum ya ga cewa insha Allah abin da zai amfana. Amma mun san cewa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun gaya mana, kamar yadda Ibn Abi Laila yake faɗa, cewa karatun Alkur'ani sun rinka yin sa a matakai guda uku. Ka karanta shi, ka yi ƙoƙarin sanin ma'anar Alkur'ani, ka yi aiki da Alkur'anin, sai Alkur'ani sai ya zauna, sai zamanto kai gaba. Karanta shi, ka san ma'anarsa, sai Alkur'ani sai ya ƙara yin gaba. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka lura shine daga cikin abin da zai sa ka rayu a cikin Alkur'ani, kun san ƙa'ida da malamai suka ce shine al'alam, pain da ake gani wani abu ne da dole ka rayu da shi. Sai suka ce faktaril alam alladhi yastahiqqu an tusahiba, ka zaɓi irin damuwar da ko raɗaɗin da kake tunanin shi za ka iya ci gaba da rayuwa. Duk anan da kuka zazzauna da yawa ɗansu caccanza zamansu, caccanza zama saboda baka ji daɗi ba, ka ɗan ji wani abu ne ba daɗi ba, sai nan ka juya kai waye, wannan pain ɗin yana nan tare da kai. To kuma wannan damuwar tana nan. To amma me zai ɗauke maka wannan damuwar? Karanta Alƙur'ani, rayuwa da Alƙur'ani. Shi yasa idan da zan tambaye ku ce me wace addu'a ce ta yaye damuwa wadda ta fi shahara, wadda kuka fi saninta? Ai an ja yin shiru. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ba san ta ba? A'a, wadda ka sani ai, da yawa kuma ai ansa ce ai. Ka zan ni malamin aji ne. Zan iya ce maka to faɗi ɗaya. Zan ce Allahumma me? Allahumma la sala, wannan sauƙi kake nema.
Na yaye damuwa, na yaye kunci a cikin. Ba shi ba ne watakila wannan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina. Eh? Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina yana daga cikin addu'o'in yaye damuwa. Tana daga cikin manyan addu'o'i da ake dan yaye damuwa. Saboda me? Saboda ya mai da kai ya zamanto Alqur'ani ya zamanto rabi na zuciyarka. Manufa dan ka rayu da Alqur'anin, dan idan damuna ta sauka rayuwa ta zo. Saboda kana buƙatar rayuwa da Alƙur'ani. Daga cikin abubuwa watakila wanda ya kamata ka sani kan cewa na faɗa a farko, idan ya zamanto karanta Alƙur'ani kake yi ba ka ganin cewa yana karanta ka, to akwai kuskure a cikin yanayin da ka bar. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, ka ji cewa an ambace ka a cikin wannan Alƙur'anin. To idan ya zamanto kana karanta ne waɗansu kake ganin ake karanta ba kai ba, ba ka yi rayuwa da Alƙur'ani ba. Amma kana karanta Alƙur'anin kana ji. Shi yasa yawanci waɗanda suke musulunta ɗin na waɗannan Turawan da waye waɗansu za su ci yi suka ce kawai sai na ji kamar ana bani ansoshi, ana sauƙaƙa min abubuwa wanda ni ba haka na ɗauke su ba, sai Ƙur'ani sai ya ce min kaza. Saboda mutum yana ganin cewa Ƙur'anin yana karanta abin da yake cikin zuciyarsa. To mu wataƙila mu ƙoƙari muke mu karanta Alƙur'anin, ba Ƙur'anin ya karanta mu ba. To ya za ka yi Ƙur'ani kasancewa yana karanta ka ba kai kake karanta shi ba? Kana buƙatar ka san ma'ana komai ƙanƙanta. Yawanci nakan ce dalilan ɗaya daga cikin dalilin da yake sanyawa ya zamanto rayuwa da Alƙur'ani ya mana wahala, za ka tarar da mu za mu shekara 10 10 muna zuwa tafsirin Alƙur'ani, amma ba za mu iya fassara daga alamtara kaifa zuwa nasu ba. Shekara 10 yana zuwa tafsiri, amma ba zai iya fassara alamtara kaifa zuwa nasu ba, wanda ya fi karanta a cikin sallah wataƙila. To ta yaya za a yi mutum ya rayu da Alƙur'ani? Ko kuma ya ji cewa Alƙur'anin karanta shi yake, ba shi yake karanta Alƙur'anin kaɗai ba. Saboda haka ina fatan in Allah ya sa yadda ya zamanto an mai da hankali yanda zai zamanto a rayu da Alƙur'ani. Malam lokacin da yake jawabi, ba malam abin nan, Malam Dr. Umar Dokaji yana faɗa sai na kalli ɗaya daga cikin alarammomi, Malam Abdullahi Lamido, yana faɗar cewa a ba ma rabi ba, a ba kaɗan kaɗan ba yana yi. Sai na tuna wani littafi da har wasiya yake a karanta, ba musulmi ba ne ya rubuta, amma dukkan musulmin da in ya karanta don ya amfana da shi zai amfana. Ko za a faɗa musu sunan littafin mana?
The Seven Habits of
Ba shi yake faɗa ba. Me ake ɗan kaɗan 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 har ya zama ya taro.
Atomic Habits.
Ina so ka faɗa musu yan su ji ne. Wannan jin da akwai shi a Larabci. Zan faɗa musu da Larabci.
Assalamu alaikum. Sunan littafin, ko da shi ma da Malam Umar yake magana, ni ma sai da na tuna da sunan littafin. Shine Atomic Habits na James Clear. Ba musulmi ba ne ya rubuta, amma akwai formulolin da ya faɗa sai ka ga practically za su taimaki musulmi sosai. Kuma gaskiya bari dai malam ya ƙarin bayani.
A ni ba zan yi ƙarin bayani ba saboda zancen Alkur'ani, amma dai wanda ba zai iya karanta da Turanci ba sun fassara shi zuwa Larabci. Al'adatu dhurriya ina jin suke kiransa al'adatu dhurriya, shi na wannan malamin. Kuma da wuya ka karanta din kaga cewa bai canza maka tunanin yadda kake kallon abubuwa da yawa da suke afkuwa a duniya a rayuwarka ba. To wataƙila in mutum ya ɗau wannan ya ɗabbaka shi a wajen hadda Alkur'ani kamar yadda Dr. Umar Dokaji ya faɗa, sai ga cewa abin ya zo mar cikin sauƙi, sai kuma ya mamakin yadda to ya aka bai san waɗannan hanyoyin ba da. To kuma alhikmatu dallatul mu'min, mutum ya ɗauka ya amfani da shi dan ya haddace Alkur'ani. Akwai mutane guda biyu da zan ba dama, wanda ɗaya zai zo yi godiya, ɗaya kuma ɗaya zai zo yi godiya, ɗaya kuma zai ɗan sanya albarka a 'yan mintuna guda biyu. Zan fara kiran Malam Aliyu Umar Muhammad, shugaban Natais, domin ya faɗa mana ko minti 2 ne insha Allah. A yi haƙuri na ɗan tsawaita, amma dai muna dab da tashi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya tara mu wannan ɗaki nasa, masallacin Masjidu Taqwa da ke nan GRA Gombe, domin shaida walimar haddan Alkur'ani na 'ya'yanmu, wanda Allah cikin rahamarsa ya tara mana bayin Allah na gargaru, wanda ba su da aiki sai alkhairi cikin furuci da ayyukansu da'iman. Muna maraba, muna godiya. Kasancewa ta ɗalibin ɗaliban wannan ɗaki mai albarka, saƙo ne zan ida na Alƙur'ani mai girma da ake magana. Kamar yadda malamanmu suka bayyana mana, ya tabbata a hadisi sahihi cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu, mafi alkhairin ku wanda ya samu ilimin Alƙur'ani kuma ya ilmantar da shi. Hakikatan akwai al'amura da yawa da malamai magabata suka yi magana a kansa. Daga cikinsu akwai bawan Allah da ke cewa iza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammin, iza kunta ya haza ghariban musafiran alayka bi taqwallahi was-sumti was-sabri, iza kunta fi qaumin fasahib kiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'ar raddi. Yace alayka bi taqwallahi sirran wa jahratan fa innaka mas'ulun wa rabbuka alimun. Yace wala takhsha ghayra Allahi warham ibadahu wa rahmatuhu zukrun liman huwa rahimun. Tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilun wa badir fa innal mauta la budda nazilun. Na'imuka fi ad-dunya gururun wa hasratun wa 'ayshuka fi ad-dunya muhalun wa badilun. Wa mal malu wal ahwalu illa wadi'atun wala budda min yawmin turaddu al-wada'i'u. Ala innama ad-dunya kamanzili rakibin anama ashiyan summa fi subhi rahilun. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri. Fa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri wa kam min fata yamshi wa yusbihu lahiyan wa qad nusijat adfanuhu wa huwa la yadri. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Wala takhsha ghayra Allahi warham ibadahu wa rahmatuhu zukrun liman huwa rahimun. Fa kayfa takafu al-faqra wallahu raziqun wa qad yarzuqu al-adyara wal hutu fil bahri. Tawakkal ala ar-rahmani in kunta aqilan wa ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri. Wala yadkhulu al-firdausa illa man ittaqa yu'addi huquqa Allahi fi sirri wal jahri. Ala innama taqwa huwa al-izzu wal karam wa hubbuka lid-dunya huwa az-zillu wan nadam. Mawaƙan Larabawa Zuhairu yana cewa waman yaj'alil ma'rufi fi ghairi ahlihi ta'ud hamdahu zamman alaihi wa yandumi. Wa mahma takun inda imri'in min kaliqatin wa in khalaha tukfa ala an-nasi tu'lami. Wa ka'inun tara min mu'jibin laka shaksuhu ziyadatahu aw naqsuhu fi takallumi. Wannan Alqur'ani mai girma, shekarunka yawansu ko karantansu shi ke sa a gane kai mai ƙur'ani ne. Kuma wannan Alƙur'ani, sanin harufansa, asbabun nuzul nasa, nasik wal mansuk nasa, yadda ake karanta shi, gabansa da ayoyinsa da kalamansa da juzu'ansa da sauransu, ilimi ne da lafiya da waraka da arziki da natsuwa da kuɓuta daga sharrin duniya da lahira. Muna so mu yi wa wannan jaja albarka, ƙarin albarka, mu jaddada biyayyar mu ga malamanmu, mu kuma kira. Wannan harshen Larabci shine harshen da aka saukar da Alƙur'ani a kansa. Shukran la fakran, ina zaune a matsayin shugaban Nata'is na jihar Gombe, Nigeria Association of Teachers of Arabic and Islamic Studies, Gombe State Branch. Mun je mun yi international conference a Abuja ranar 16 ga wata zuwa 21 ga wata. Wannan ƙungiya ta kasance ta haɗa kan bayin Allah da ke magana da Alƙur'ani, suke magana da harshen Larabci.
Wajen sanin hukunce-hukunce na nahau, balaga da sarraf da mantik da sauran ulum kafin a iya fassara Alƙur'ani domin a isar da saƙo. A yau a Nigerian context muna da matsaloli kamar haka. Muna da NBAIS, National Board for Arabic Islamic Studies, muna da NECO, muna da WAEC, muna da JAMB, muna da NUC, muna da NUT, NTI. Duka wannan bodies ne da suke regulating harakokin ilimi a matakai daban-daban na Najeriya. Babu wanda zai je ya maka aikin harshen Larabci na tambayoyin da ake wa ‘ya'yanmu da jikokinmu sai masanin Larabci. Idan baka tsaya ka san Larabcin ba, ko ka san Islamic studies da Turancin ba, ta ina za ka ba da gudumawan da ‘ya'yan naka sakamakon da saƙon zai iso a samu biyan buƙata? Malam Abdullahi Lamido da sauran malamai su Dr. Zubairu na gansu. Zan mana misali da jami'a mallakar jihar Gombe, duk da cewa akwai Farfesa Manga yana tare da mu. Idan ka je ka kalli admission quota a jami'ar Gombe, za ka gane cewa masu bukatan suna da yawa. Sai ka ɗauko ɓangaren 'yan Islamic studies single honor da kuma 'yan combined honors Islamic education. Idan ka je ka yi tarayya da su, ɗalibi ɗan aji huɗu ba shi da kalmomi guda 10 na Larabci. Ɗalibi na aji huɗu ba shi da kalmomi guda 10 na Larabci. Haka nan idan ka je Kashere ka samu Farfesa Muhammad Sharif Ramadan, HOD na Islamic na Arabic, za ka samu ɗalibin Arabiya yana digiri, amma ba shi da hadisai guda biyu da zai karanta su da Turanci. Ta ina saƙon zai isa? A karamakumullahu, Allah ya mana yawa, Allah ya yi mana albarka, Allah ya ba mu zakaha da fasaha domin i da saƙo. A wannan gaba ina so in ja hankalin iyaye da shugabanni mu ƙara sa himma ta hanyar samar da hanyoyin sadarwa na taimakawa domin ƙwarewa. Ba na mantuwa, akwai ilmul kalam a shekaru 200 da suka gabata a Najeriya. Idan baka da ilmul kalam, yaƙanka za a yi tamkar kafuri. Domin me? Ana gudun kar faɗi kalmar da za ta cutar da mutum wajen sifanta shi na suturarsa ko aikinsa ko mu'amalarsa, ballantana kuma a zo maganan ibada. Don haka sanin kalaman da za mu yi tasrifin su a cikin lamuranmu na yau da kullum wajibi ne mu san su, mu sanar da ‘ya'yanmu, mu sa dukiya da lokaci da lafiyarmu domin shimma wannan ɗin. Da yardan Allah, akaramakumullahu, da gudumawanku, na tabbata sako zai isa inda ya kamata. Kuma muna da series na programs da yawa wanda mun yi alkawari wa ma shugaban jami'a na jihar Gombe, mun ma bayin Allah alkawari su Dr. Usman Bugaje cewa za mu zo mu yi duk semester, za mu tsakuro ɗalibai sai sun zo sun mana magana da Larabci, sai sun fassara mana Larabcinsu zuwa Turanci, kuma sai mun samar da masu ba da gudumawa wanda za a rinka ba yara tarbiyyan shin jarrabawa na NECO da WAEC da JAMB da sauransu, domin zama fintinkau a wajen 'yan uwansu yayin bukatan haka. A ƙarshe muna addu'an ƙarin albarka da rahamar Allah cikin lamuranmu baki ɗaya, da kuma yafiya na magabatanmu mun ladun nabiyuna Adam ila yaumina haza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jazakallahu khairan. Allah ya saka da alheri, Malam Aliyu Umar Muhammad. Allah ya sa a mizani. Mafatan insha Allah sako ya isa tunda ana abin nan. Abu na ƙarshe yanzu shine kafin mayar da abin wato magana gaba ɗaya ga wanda dama daga hannunsa na karɓa, zan kira kaka ga waɗannan yara da kuma malami ga shi kansa, wato iyayen waɗannan yaran, domin ya zamanto ya mana addu'a, ya sa yara albarka, mu ma kuma ya mana fatan alheri da addu'a. Barista Zakariya Mu'az, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim al hayy al qayyum. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan waje mai albarka. Muna kaskantar da kai gare shi, muna neman dacewa daga gare shi, muna neman shirya daga gare shi, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya mana albarka, ya mana jagora, ya ba mu dacewa. Ina da ɗan mura haka, saboda haka ba za a ji muryar tana fita ba, kuma dama an ce addu'a kawai zan yi. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu gaba ɗaya. Allah ya sa dukkaninmu Alƙur'ani ya cece mu. Ko da na zo na zauna, na ga alarmomi duk gaba ɗaya a gabana, da wanda suke contemporaries, da wanda suka fi mu, da wanda suke ƙasa da mu. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama shine jagoran mu duniya da lahira. Kuma Allah ya sa wannan sauka da za a yi ya zama sila na ainihin samun tsira gare su da kuma mu gaba ɗaya. Sai addu'a ko?
Eh, ga yaran wannan kuma sai mu sallama.
To masha Allah.
Akwai kalmar godiya da Baban yaran da ya zo yi.
Ake da shi. To ni ina gani abin da ya kamata in faɗa na faɗa, saboda lokacin insha Allah sai addu'a kenan. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka gare su, Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye su da mu gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan Alkur'ani da suka samu ya yi jagoranci gare su da mu gaba ɗaya. Allah ya sa ya zama shine sanadi na shigansu aljanna da mu gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ma iyayensu da suka yi ɗawainiyansu, suka yi ɗawainiyan karatunsu, suka kula da tarbiyyansu, suka sanya su a hanya domin su samu ainihin wannan hadda na Alkur'ani. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya sa iyayen su samu ladan wannan tarbiyya da suka yi da wannan jajircewa da suka yi wajen ainihin wato musu tarbiyya na ƙwarai. Abin da yanzu muka rasa a ƙasa, ko in ce a duniya, a duniyar musulmi gaba ɗaya, shine tarbiyya. Tarbiyya shine abin da kawai yanzu zai iya mana jagora mu kyautata kuma mu gyara al'amuranmu. Lallai ilalla duk wanda yake kallo kuma yake hange kuma yake gani abin da yake faruwa ya san cewa akwai karanci irin na tarbiyya a yanzu. Don haka dole iyaye mu tashi mu ga cewa mun wato tasirantar da wato 'ya'yanmu su tasirantu da ainihin wato tarbiyya na ƙwarai, tarbiyya na musulunci, tarbiyya na Alkur'ani. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba wai ana addu'a rufewa ba ne, akwai jawabin da zai biyo baya. Muna addu'a ne cewa Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ba su abin da rayuwarsu za ta amfana da shi bayan su samu wannan Alkur'ani. Allah ta'ala ya musu jagora, ya ba su dacewa, ya ba mu dacewa gaba ɗayan mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rawakan labarai, Allah ya saka da alheri. Kafin in mika wa limamin masallaci, kalmar godiya ce da halarta da aka yi da kuma kyakkyawan fata da shi alaramma injiniya Abubakar Manga zai zo ya yi. Daga nan kuma sai mu mika wa shi liman Malam Ardo, sun ya so sai ya zamanto mu tashi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mabad, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, jawabi ne ko kuma in ce godiya ta musamman, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe littafin shi da wannan kalma. Ina son yi amfani da wannan dama in gode ma dukkan waɗanda suka zo, musamman manya-manyan malamanmu da suka taho daga nesa. Malam Abdulkadir, Profesa Mansur Isa Yalwa, Malam Idris Yunus ya taso tun daga Abuja, ya yi tuƙi tun da safe, shi da kanshi ya taho nan dab da magriba. Yana isowa ina ce mishi, "Malam, ga nan abinci, a yi haƙuri a zo a ɗan ko sha ruwa." Ya ƙi. Ruwa ma ya ce ba zai sha ba sai an yi karatun nan. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To Malam Adam, Malam Shek Liman Malam Adam Ardo, to ga bida'ar ta ƙara dawowa zuwa gare ku, sai ya zamanto sai a rufe mana. Kuma Allah ya saka da alheri ga dukkan wanda suka zo. Allah ya sa a mizani. Masallaci ma da suka sa hali wannan abin, Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. Yawanci wanda na fiye murya ba shi murna ba shi baban yaran ba, shi kakan yaran, wanda ya zamanto mutum yana raye ya ga cewa jikokinsa zai zamanto wannan shine sakamakonsu. Allah ya ƙara albarka a rayuwarsa, Allah ya ƙara albarka a cikin gidansa baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya zama jagora a gare mu baki ɗaya.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, mun dai ji bayanai sun gabata dangane da abin da ya shafi rayuwa da Alkur'ani. Yana da kyau kuma mutum ya tambayi kansa bayan waɗannan bayanan gabaki ɗaya, shin ni ina cikin wanda yake rayuwa da Alkur'ani ko ba na ciki? Idan mutum yana ciki ya ƙara ƙaimi, in baya ciki ya ɗaura ɗamara na ya zawo ya zamanto yana rayuwa da Alkur'ani. Kada ya shiga cikin ayar nan da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake kai ƙara, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wayanda suka ƙaurace wa Alkur'ani wajen karanta shi, wajen fahimtar ma'anansa, wajen aiki da shi. To kuma me zai jawo mutum ya ƙaurace ɗin? Shin bai yadda ba ne da cewan Alkur'anin zai yi wa'annan abubuwan duka? Waraka ne, zai buɗe ƙwaƙwalwa, zai yi kaza, zai yi kaza, duk abubuwan da aka lissafa, ko dai yana kokonto ne? Alhali Allah madaukakin sarki yana gaya mana zalikal kitabu la raiba fihi, ba wani kokonto a ciki, babu kokonto akan duk abin da aka faɗa ɗin nan, kuma babu kokonto cewa daga wajen Allah madaukakin sarki Alkur'ani yake, kuma maganarsa ce, kuma magana ce da tafi kowace magana. Sannan kuma umarni da hani ne a ciki, wanda idan mutum ya bi shi ne zai zamanto yana rayuwa da Alkur'ani. Saboda haka jan hankali, abubuwan da muka jin nan mu yi ƙoƙari kuma mu nemi taimakon Allah wajen bin waɗannan abubuwa da aka faɗa mana. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya saka wa dukkan malamanmu da suka zo suka ƙara fahimtar da mu wasu abubuwa, suka ba mu ilimi. Sannan kuma waɗannan yara da suka haddace Alkur'ani, kamar yadda suka haddace, Allah madaukakin sarki ya kare musu wannan Alkur'anin kuma ya ba su ikon fahimta da kuma aiki da shi. Haka mu ma duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.